678.
Hello, Bahar Kalla.
Uban Jagwal.
Ya ake ciki ne, ta samu ne?
Kaga 1000 da ka ba ƙaramin taimaka min kai ba, kaga nan yanzu haka ma nama nake.
Ka cancana ta, in ka kashe ta wallahi batirin ka sai sanyi a garin nan.
A naman 150 na siya, na ajiye 850.
Ya kai zari ma.
Wai da Allah mai biyo zai zo ya ce da Allah yana neman cash.
Cash? Tsohon kuɗi ko sabo?
Tsoho mana.
Tsoho? Nawa yake so?
Eh, kamar miliyan 1.5 ma an za a samu.
Kawai ku faɗi nawa kuke so, magana kuɗi ya akwai.
Yo, miliyan 1.5.
Miliyan 1.5?
Eh.
To miliyan 5 kuɗin ku.
Eh?
Eh, in dai kuna son cash tsohon kuɗi, miliyan 5 kuɗin ku.
To ka ana cewa kuɗin ruwa, ka wannan kuɗin me wannan?
A ni har kuɗin gobara karɓa nake. Ina me ya haɗa ni da kuɗin ruwa yanzu ana gari ya ɗau zafi? Ai kuɗin wuta zan nema yanzu.
Gaskiya ban Allah ka tsoron Allah. Kuɗin yayi yawa, a taimaka musu.
Kai, bari ka je in gaya maka. Garin nan fa sai ɗan garin nan.
Na ba fuskanci duk Najeriya ma ba wanda yake da cash kamar ka. Tsohon kuɗi ne.
Wallahi ran nan ma cikin ɗakin na shiga ne ta iyo a cikin tsohon kuɗi. Ka san cash ɗin da na sara a gurin baban gida?
Eh.
Wallahi iya yawan cash ɗin su kaɗai ɗakin da ne musu daban ne.
To yanzu dai za mu samu ɗaya da rabin koyaya da Allah.
Za ku samu, amma in dai transfer za ku mun sai dai ku bani miliyan 5 in ba ku ɗaya da rabi.
Ina ma laifin mun tura ma miliyan 2.5, mun ƙara ma miliyan
Banda lokacin ku.